أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهوى، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الشدة وتر رمضان شيني وتا نترى أتكين وتنم مسلنتي hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, yayin da daidai da 11 ga watan 6 shekara 2016. Allah ya dawo da mu wannan masallaci, Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, a wannan layi da ke Hausa Road, a wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani da muka faro a cikin Suratun Nisa'i. Mun tsaya aya ta 5, za mu ci gaba da aya ta. Kafin nan, a ‘yan uwa da dama sun ta tambaya ba a sa tafsiri ba bana, ko mai dalili? To, za dai a sa insha Allah a Sunna TV, sai dai ba a fara sa ba, kuma mun yi magana cewa lalle idan an fara sa ko bayan Ramadan ne sai an kammala sa tafsirin gabaki ɗaya. Da haka tsarin da muka yi shine mun rubuta mutum 40 mana so su ba mu naira 20,000 20,000, wanda shi zai ba ni naira 800,000, wanda ƙaranci yana buƙatar sai mun ba su miliyan 1, wanda asali da abin da suke karɓa ya kai naira miliyan 3. Don ku gane ba a yin addini idan ba kuɗi. To, wanda suka saba suna ɗan yin wannan aiki na addini, mutane sun cire su addinin Musulunci sun kai su wuta. To mun yi tsammani za su kawo wanda suka ɗara waɗanne, wanda duk sanda aka ce musu ga wata hidima ta addini za su yi. Da haka ba ma wani dalili da mutum zai ta kira na bai ga karatu ba. Kawai in ka gani ka kalla, in baka gani ba ka yi fuska kawai, shikenan kawai. Wannan shine. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wabtalul yatama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Wannan aya malamai suka ce nazalat fi Sabit bin Rifa'a wa fi ammihi, ta sauka akan Sabit bin Rifa'a da kuma dan uwan mahaifinsa. Wadhalika anna Rifa'ata, wannan ya faru ne saboda shi Rifa'a tuwfiya, ya rasu, wa taraka ibnahu Sabitan, sai ya bar ɗansa Sabit, wa huwa sagirun, yana ɗan ƙarami. Faja'a ammuhu ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai amminsa, dan uwan mahaifinsa, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa qala, ya ce wa annabi: inna ibna akhi yatimun fi hijri, Akwai ɗan ɗan uwana maraya ne, yana ƙarƙashi na, ni nake kulawa da shi. Fama yahillu li min malihi, shin akwai wani abu da ya halatta in ci daga dukiyarsa? Wa mata adfa'u ilaihi malahu, kuma yaushe zan ɗauki kuɗinsa in basa? Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce wabtalul yatama, ku jarraba marayu, ku gwada su a lokacin da za ku ɗauki dukiyarsu ku ba su, hatta idza balagun nikaha, har sai idan sun ainihin wato isa balaga, har sai idan in sun isa mafarki. Fa in anastum, idan kuka hango, minhum, daga su marayun da dukiyar suke hannunku, kuka hango rushdan, cewa sun samu shiryar da za su iya kiyaye dukiyarsu, suna da hankali, Allah ya ce fadfa'u, ku miƙa, ilaihim, zuwa ga su marayun, ku miƙa musu amwalahum, dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha, kada ku ci dukiyar marayu israfan, saboda banna, sannan wa bidaran, da kuma gaugawar an yakbaru, kafin marayun su taso su girma suna ƙanana kun cinye dukiyar. Allah ya ce wa man kana ganiyan, duk mutumin da ya kasance mawadaci ne, to falyasta'fif, ya kame, kada ya kuskure ya ci ko sisi a cikin dukiyar maraya. Wa man kana faqiran, wanda ya kasance talaka ne, to falyakul bil ma'ruf, ya ci gwargwadon abin da ya dace da ainihin wato shari'a. Fa idza dafa'tum ilaihim, idan za ku miƙa zuwa ga su marayin, za ku miƙa musu amwalahum, dukiyoyinsu, Allah ya ce fa ashidu alaihim, lalle ku kafa shaida lokacin da zaka ba mutum kuɗinsa, don kakka bashi daga baya ya zo kuma ya fuska ya ce baka bashi ba, ai ta rigima, shi ba shaida ya karɓa, kai ba shaida ka bashi. Dan haka Allah sai ya ce wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zamanto mai hisabi, yayi sakamako. Idan shi wanda duke ke hannun shi ya riƙe, ya ƙi bayarwa, ya ce ya bashi, Allah subhanahu wata'ala ya sani kuma zai hisabi akan wannan. Idan shi kuma marayan da ya taso ya girma an bashi dukiyar shi, daga baya bayan ya kashe ya dawo ya ce a tafo ba a bashi ba, ya tada rigima ya ce sai an bashi, aka sake ɗaukar wani kuɗin aka bashi, duk wakafa billahi hasiba. Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zama ainihin mai hisabi akan shi. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Dan haka malamai suka ce wannan wabtalu ɗin wawun ce isti'nafiya, sabon dance ne, ko kace atifa. Ubtulu ɗin nan fi'il amrin ne mabniun ala hasbin nuni litisalihi bi wawil jama'a, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Al yatama shine maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al fataha al muqaddara ala al alif bana min zuhuriha at ta'addu. Hatta nan gurin harfin tihaul gaya ne wabtida'i, domin hatta tana zuwa da ma'anoni guda huɗu a larabci. Tana zuwa da ma'anan harfu jarri, kaman salamun hiya hatta matla'il fajr. Tana zuwa harfu nasbin wa harfu nasbin wa intihaul gaya, dan haka sai fi'li mudari'i ya biyo bayanta. Sannan hatta takan zo abin da ya biyo bayanta takan tsaye a matsayin ainihin wato muhalli na mubtada, abin da ya biyo bayanta sai zamanto shine fi mahalli raf'in khabaru na mubtada. Shi yasa Ibnu Malik da ya tashi lissafo huruful jarri a cikin Alfiya, hadda hatta ya lissafo haka huruful jarri wa hiya min ila hatta khala hasha ada fi an ala muzmun zurub bala mun kai wawun wata wal kafu wal ba wala alla wa mata. Haka Ibnu Malik ya faɗa. Dan haka suka ce hatta a nan gurin harfin tihaul gaya ne wabtida'in, harafi ne da yake nuna cewa abu ya kai makura, amma a nan gurin tare da kuma ainihin wato farko. Dan haka hatta idza balagun nikah, har sai idan ainihin wato sun isa aure. Dan haka malamai suka ce wabtalu da ma'anan waqtabirul yatama, ku gada su ku gani, domin alibtila'u yana zuwa a yane na larabci da ma'anan shine wato alimtihan wal iktibar, wato jarraba mutum da kuma ainihin wato gwada shi. Bi'ita'ihim shay'an min al-mali yatasarrafuna fihi. Ta wace hanya zaka jarraba maraya yayin da ya taso ya girma? Zaka ɗauki kuɗin shi ka bashi, ka dan fara bantar wani abu ka bashi, ka dora shi a harkar kasuwanci. Idan ka ga himmarsa, ƙoƙarin sa shine kullun ya ciyar da kuɗin gaba, ba da ka bashi ba ya kashi dawo ci gaba da zare ma ido. To in ka bashi ya je kashi ya dawo ya ci gaba da zare ma ido, kaga akwai matsala. Amma idan ka ɗauki 100,000 ka bashi, kaga yayi ƙoƙari, zuwa wani lokaci ka bincika kaga 100,000 ta koma 200,000 ko 300, Kaga ai wannan yayi hankalin da yana iya tasarrufin ainihin wato dukiya. Shi yasa suka ce wato hatta idza balagun nikaha ɗin nan akwai taqdiri na hatta idza balagun nikaha rashidina, har sai idan sun kai ainihin wato lokaci na balaga kuma suna masu ainihin wato shari'a. Shi yasa malamai suka ce kalman annikahu a yare na Larabci tana zuwa da ma'anoni da dama, domin kar ka fassara ayan hatta idza balagun nikah har sai idan sun isa aure. Ina fata an fahimta, domin kalman annikahu tana ɗaukan aure din, amma malamai sun ce a nan gurin ba hatta idza balagun nikaha ba ne, ba sai idan sun isa aure ba ne. Akan ci annikahu da ma'anan al'aqdu, kullu auren kawai, ko da ko wani abu bai biyo baya ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati, idan kuka daura aure da mata masu imani, thumma tallaqtumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin mutun ya kwanta da mace, sai Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Da haka mace babu wani abu na kanta na idda da za a ƙirga. An daura aure da namiji da mace bayan azhar, bayan sallar la'asar sai ji bai santa, ya ce ya sake ta, ya fasa auren. Kafin magariba idan akwai wani namijin yana santa, za a iya daura auren. Da haka yanzu an nikahu da a nan da ma'anan al'aqadu, kullu auren koda ko wani abu bai biyo baya bayan an daura ainihin wato auren. Sannan akan ce an-nikahu da ma'anan aljima'u wal wat'u, saduwa. Mujarradan daura aure ba zai warware matsalar ba. Allah madaukakin sarki lokacin da yake faɗa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, saki biyu, saki uku, to ana ukun sai ya ce fa in tallaqaha. Idan mutum ya saki matarsa saki na uku, sai ya ce fala tahillu lahu min ba'd, bata halatta ga shi mijin ba bayan ya sake ta saki na uku, hatta tankiha zawjan gaira. Nan gurin ma'anan hatta tankiha sai ya sadu da ita, domin mujarradin ƙulla auren bai sa kuma ta halatta ga wani namiji. Wannan ba shi yake janyo a samu auren kashe wuta ba. Mace ta ɗaura aure da namiji, mijinta na farko ya sake ta saki uku, kafin ta tare sai ta tada rigima, ta ce ta fasa auren saboda tana so ta koma gurin wancan mijin. To idan an yi haka, wancan auren bai yi ba. Shi wannan mijin da ya aure ta yanzu ba zai yi ba ta auri wani har sai ya kwanta da ita. Na haka annikahu a nan gurin hatta tankiha zaujan gaira, har sai wannan namijin bayan an ɗaura aure ya kwanta da ita, ya sadu da ita, shine annikahun da Allah madaukakin sarki yake magana a nan. Da haka mujarradin saduwa ana ce masa annikahu a Larabci. Ana fahimtar wannan? Da wannan ne ayar azzaniyatu wazzani, ko azzani la yankihuha illa zaniyatu. Mace azzani ko azzani, namiji mazinaci, la yankihu, baya yin zina da kowa illa zaniyatan aw mushrikatan. Da haka annikahu a nan da ma'anan saduwa, ba aure ba. Dan wannan yasa da yawa wajen fassara ayan abin yake musu wahala, saboda sun ɗauke kalman annikahu a ayar da ma'anan kullami kullu aure. Dan haka sai wani ya ce to da zaran ya ga wata mutune kirki Allah ya jarrabe ta da miji fasiki, sai ya ce to wallahi di yadda aka yi ita ma tana ya ɓoye, saboda ai Allah ne ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci ba zai auri ba kowa sai mazinaci a yar uwar shi. Ko kuma namiji kamamme Allah ya jarrabe shi da mata tantiriya, wasu kawai sai su yi masa hukunci da wannan ayin, sai ce to duk yadda aka yi to shi ma yana taba a ɓoye ne. Amma in ba haka ba, Allah ne ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun, hurrima dhalika 'ala almu'min. Da haka annikahu a nan da ma'anan saduwa. Shi yasa zaka ga duk masu zina kuma nau'i biyu ne. Idan mutum zai yi zina, ko dai dama ya yi zina da musulma ɗan uwar shi, ko ya je ya zina da arniya. In ka bata kan titi a garin nan kana yawo, duk zaka gansu, kaga arnan da musulmin duk sun tsaya akan hanya. To wanda kuma zai je nemi su ya zina da su, ko mazinaci dan uwansu ko kuma arni, bai wuce haka. Wannan shine. Shi yasa hadisi ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, babu ma jaa, babun abin da ya zo wato fi mu'akalatil ha'iti was-su'riha, wajen ainihin wato cin abinci da mai al'ada da kuma cin raguwar abin da ta ainihin ajiye ita matar. Hadisi a cikin Sunan Ibn Majah daga ainihin wato Thabit daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce annal Yahuda kanu la yajlisuna ma al ha'idi, Fi baitin. Su Yahudawa sun kasance ba sa zama da mace idan tana al'ada a ɗaki. Wala ya'kuluna wala yashrabuna, ba sa cin tare da ita, ba sa sha. Fa dhukira dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba labari annabi, aka ce masa ai ga irin yadda mata suke mu'amala da mazansu a wajen Yahudawa yayin da mace take yin al'ada. Sai Allah ta'ala ya saukar da wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna, azwa ƙarshen aya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce wa sahabbai: isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata kowane irin abu tare da mata illa nikah, sai annikahu. Mai annabi yake nufi da annikahu a nan gurin shine saduwa. Yayin da matarka take cikin al'ada, kowace irin mu'amala ta zama guri ɗaya da wasa za ku iya, illan nikah, sai saduwa da ita ne ba za ka yi ba, saboda annikahu ɗin waccan ayar ta fassara shi da Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna. At-taqarrub a ayan shine kada ku sadu da su har sai jinin ya ɗauke, sun yi ainihin wato tsarki. Sannan akan ci ainihin wato annikahu da ma'anan al-aqd wal wata'u, daura aure tare da kuma saduwa da mace. Wannan shine Allah ya hana a ayar gaba da ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Sannan akan ce annikahu da ma'anan al-hulmu, wato idan mutum ya balaga, wanda shi aya take magana a nan cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, ku ainihin wato jarraba marayu har sai idan sun kai shekaru na balaga. Sannan akan ce annikahu da ma'anan as-sadaqu ma. Haka wasu malamai suka ce ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Da haka wanda ba su samu abin da za su biya sadaki ba gurin aure da ɗaukar ɗawainiyar auren, Allah ya ce su kame har sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya bullo musu da ainihin wato wadata. Da haka malamai suka ce abin da ake nufi da annikahu a nan shine idan mutum ya kai shekaru na ainihin wato balaga. Allah kuma dama ya ce wa idza balagal atfalu minkum al-huluma, idan ƙananan yaran ku suka kai shekaru na balaga na mafarki, sai ya ce falyasta'dinu kama sta'zana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Sannan malamai suka ce ta ɓangaren namiji alamar balagansa shine a samu al'imbatu, gashi ya tsoro masa a hammata, sannan da kuma kaiwa shekara ainihin wato 15. Imamu Maliku da Abu Hanifa da wasu daga ciki suka ce la ya hukumu liman lam yahtalim bil bulugh illa ba'da mudi 17 sana. Ba za a yi hukunci ga mutum cewa ya isa fara mafarki ba sai idan ya kai shekara 17. Suka ce kaiwa shekara 17, wa hadhihi alamatu ta ummu dhakara wal unsa, wannan alama ce da take gama namiji da mace wajen ainihin wato balaga. Sukan ce wa taktasu unsa, mace ta keɓanta bil habli da ɗaukar ciki, wal haidi da al'ada. Duk lokacin da kaga mace za ta yi ɗaukan ciki ko al'ada ya zo mata, to wannan ɗaya ne daga cikin alama na cewa mace ta ainihin wato balaga. Idan mutum ya balaga a wannan lokacin ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum, lalle abin da damar ku ta mallaka su dinga neman izinin ku. Walladhina lam yablughul huma minkum thalatha marrat, da yaran da ba su kai shekaru na balaga ba a lokuta guda uku, min qabli salatil fajr. Wannan fa yaron da bai balaga ba kafin sallar asuba kai ya faɗo maka daki haka kawai. Wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira, da lokacin da kuke cire kayanku don hutawa a lokacin da wato garjin rana yake. Wa min ba'di salatil isha'i, haka nan bayan sallar isha'i. Allah sai ce salasu auratul lakum, wannan lokaci ne guda uku da yake matsayin al'aura gare ku. Laysa lakum, laysa alaikum junahun wala alaihim junahun ba'dahunna tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din, har zuwa ƙarshen abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a wannan ayar. Da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa akan abin da ya shafi balagar mutum. Da haka Allah ta'ala sai ya ce hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ainihin wato hango cewa akwai shiriya tattare da su, shine lahastum minhum husnat tasarruf, kuka hango lalle yanzu akwai kyakkyawan sarrafa dukiya tattare da su. Dan haka akan ci anasa idan ya hango abu. Annabi Musa yana dawowa daga garin Madiyana, Allah madaukakin sarki da ya ce wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim qusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Haka ya ce idh qala Musa li ahlihi inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin la'allakum tastalun. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara. Haka dan haka malamai suka ce idan kuka hango cewa suna da kyakkyawan sarrafa dukiya yanzu, da haka yanzu me zai faru? Da haka suka ce ar-rushd a nan gurin, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin al-Jami'u li ahkamil Qur'an nashi, ya ce akwai wayanda suka karanta daga cikin qurra'u suka karanta rushdan, kamar yadda ainihin wato alaran ma ya karanta yanzu, da yi ma ainihin wato ra'un din damma da kuma yi mashinin sukun. Sannan wa qara as-Sulami wa Isa wa Thaqafi wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya karanta fa in anastum minhum rashadan birra'i wash-shin. Wa kuma dan haka suka ce da rushudan da rashadan duka ainihin wato lugha ce guda biyu. Sai dai wasu daga cikin malamai sukan ce rushudan masdar ne na rashada, shi kuma wato abin da ya shafi rashadan masdar ne na rashida. Dan haka sai zamanto rushudan daga rashada ne, rashadan sai zamanto ainihin wato daga ainihin wato rashida ne. Malamai sun ƙarawa juna ilimi wajen me ake nufi da fa'in anastum minhum rushdan. Faqala al-Hasan da Imam Qatada da wasunsu suka ce shine salahun fil aqli wad dini. Idan ko ga mutum ya samu salaha da nagarta ta ɓangaren addinin shi da hankalin shi, ya riƙe addinin yadda ya kamata, gashi hankalin ba matsala, bai shaye-shaye, bai ɗibar gwana, bai shan abin nan, wannan shaye-shayen da ake na zamani bai yi, to wannan shine fa in anastum minhum rushdan. Ibnu Abbas da Siddi da Imam Sauri suka ce salahun fil aqli wa hifdhil mali, idan ko ga mutum yana da nagarta wajen hankalinsa da kuma kiyaye dukiya. Sa'id ibn Jubair da Imam Sha'abi ya ce innar rajula, lalle zaka iya samun mutum la ya'khudhu bi lihiyatihi, yayi girman da yakan iya kama gemun shi, amma wa ma balaga rushdahu, amma har yanzu bai samu shirya ba. Fala yudfa'u ilayhi ilai fala yudfa'u ila al-yatim maluhu, ya ce ba a ɗaukar dukiya a ba maraya wa in kana shekan, koda ku ya tsufa, hatta yuqnasa minhu rushduhu, har sai idan an ga cewa lalle ya samu shirya. Da haka matsalar ba ta shekaru bace. Akwai wanda za ka ga yayi geme, za ka iya kama gemen ka riƙe, amma in zai kashe kuɗi inda bai dace ba, ana ji ana kallo, sai dai a dangane da san mai na abinci, saboda bai na tsuma ko yasa masu magana suke cewa ya kamata a gane in an girma a san an girma. To akwai wanda za ka ga shekarun sun ja, amma dai har yanzu dai al'amuran sai da hali. Da haka Mujahid ya ce rusdan shine ya alifil aqli khassa. Mafi yawancin malamai sun tafi cewa ala annar rushd la yakunu illa ba'da al-bulugh, babu yadda za a yi mutum ya zama rashidin da za a iya ɗaukar dukiyar shi a bashi sai lokacin da ya kai shekaru nawa na ainihin wato balaga. Shi yasa mai wannan littafin Ma'alimut Tanzil fi Tafsirul Qur'an, Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Husayn bin Mas'ud Al-Baghawi, wanda ya rasu hijira 510, ya kasa shiriya gida biyu. Yace na farko akwai as-salahu fil mali wal aqli, akwai gyaruwa ta ɓangaren ainihin wato dukiya da kuma hankali. Duk mutumin da yake da hankali lafiyayye, kuma idan an ba shi kuɗi ya san yadda zai tafiyar da kuɗin, to wannan a zaman duniya rashidun ne, shiryayye. Yace wa huwa Allah ya kuna mubazziran, kada mutum ya zamanto almubazziri. Yace wat tabziru huwa an yunfiqa malahu fi ma la yakunu fihi mahmudatu dunawiyya. Shi tabziri shine ka je ka ɗauki kuɗinka ka kashe a inda ko ka ɗauka ka bayar ba za ka samu yabo a duniya ba a gurin mutanen kirki. Sannan wala masubatun ukhrawiyya, kuma idan an je lahira baka da lada, shine tabzir. Aw la yuhsinu tasarrufa fihi, ko mutum ba zai iya kyakkyawan tasarrufi akan dukiyar ba. Sannan ya ce na biyu, fa huwa an yakuna muslihan fi dinihi wa malihi, mutumin da ya zamanto yana da salaha a wajen gyara dukiyarsa da kuma addininsa. Da haka ya ce fasalahu fi dini huwa an yakuna Mujtaniban anil fawahish wal ma'asi. Da haka shiriya a addini shine mutum ya zaman ya nisanci alfasha da saban Allah, allati tusqitul adala, wacce ita ce take sa mutum adalcin sai faɗi. Ai fasikanci ne ke sa idan an zo za a ba da shaida a kotu, yayin da fasikancin mutum ya bayyana, in ya zo kotu ya ba da shaida, sai a ce ba za a karɓi shaida shi ba. Ko kuwa duk wanda ta bayyana mazinaci ne, dan caca ne, dan giya ne, a fili kowa ya sani wannan, in dai a kotun musulunci ta gaske ne fasikancinsa ya fito fili, to ba shirye da in ya zo kotu za a ba da shi ya ba da shaida a karɓa ba ne, domin adalarsa ta riga ta samu matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan shiriyar ta ɓangaren addini ita ce mafi yawancin ayoyin Ƙur'ani suke magana banda wannan. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i, sai ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Lalle su karɓa kirana su imani da ni, ni kuma in suka karɓa kirana suka yi imani da ni, tabbas zan ɗora su akan shari'a wanda ɗan adam yake nema. Ita ce wadda Allah ta'ala ya ce mana la ikraha fid dini, sai ya ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, shari'a ya riga ya bayyana daga ainihin wato bata. Wa man yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Ita ce shari'ar da Allah ta'ala ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqqi, da sannu zan karkatar da ayoyina akan waɗanda suke yin girman kai a dauran ƙasar nan ba tare da haƙƙi ba. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, in zaka jibge musu duk dalilin duniyar nan ba za su yi imani da shi ba. Amma wa in yarau sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila, in suka ga tabarkin shari'a ba za su riƙe shi a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilal ghayy yattakhiduhu sabila, amma in suka ga hanyar bata sai su kama ta su riƙe a matsayin hanya wacce ta yi musu. Allah ya ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Ita ce shiriyar da Allah ya ce ya dora Ashabul Kahfi war raqima akanta. Idh Awal fityatu ila al kafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan ita ce wannan shiriyar. Dan haka a ci gaban Allah sai ya ce wa tara shamsa idza tala'at tadawaru an kafihim zata al-yamini wa idza gharabat taqriduhum zata shimali wa kalbuhum basiqun zira'ihi wa hum fi fajwatin min. Sai ya ce man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ita ce shiryar da Allah ya ce wa annabi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wa qur idza illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdini rabbi li aqrab min hadha rashada. Ita ce shiryar da Annabi Musa ya zai samu Khidir ya ce masa qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Ita ce shiryar da Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa Annabi Musa ya ce ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Wa qala alladhi amana ya qaumi ittabi'uni ahadikum sabilar rashad. Ita ce shiryar da Allah ya yi magana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, sai ce ulaika humur rashidun. Wa'annan su ne shiryayyu. Kuma ita wannan shiryar Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima wallahu alimun Hakim. Ita ce shiryar da Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ita shiryar da Allah ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Da haka shiriya guda biyu ce, akwai shiryar da mutum yayi hankalin da in an bashi dukiya zai riƙe, akwai shiriya kuma wacce take haɗuwa guda biyu, mutum ya riƙe hankalinsa lafiya lau idan an bashi zai riƙe, kuma gashi riƙe da addinin Allah gangangam, wanda wannan shiryar ita ce shiryar da tafi kowace irin ainihin wato shiriya riba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wala ta'kuluha, kada ku ci wannan dukiyar ta su marayu. Dan haka wawun din Hasbu ma qablahu la mahalla lahu min al-i'rab. La din hani Allah madaukakin sarki yayi, domin lati annafiya. Ta'kulu fi'lun mudari'un ne majzumun bila annahiya wa alamatu jazmi hasbin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, ha'in damirun ne lil ghaiba, yana komawa zuwa ga ita al-malu. Da haka zai zamanto fi mahalli nasbin maf'ulin bihi na ainihin wato ta'akulu. Dan haka wala ta'akuluha, kada ku ci dukiyar su marayu israfan, saboda ainihin wato banna. Da haka al-israfu masdarun ne na asrafa yusrifu al-israfu, kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi. A wajen infaqi ya ce walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Naka asrafa yusrifu israfan masdar ne ainihin wato nashi. Naka wannan kasancewarsa a matsayin masdar a nan gurin, malamai suka yi maganganu da dama cewa wannan ainihin wato da israfan da ainihin wato bidaran shine gaugawa, wannan israfan shine banna, shine ainihin wato mujawazatul hadd fi tasarruf, wuce gona da iri wajen sarrafa dukiyar maraya. Almubadaratu kuma shine almusara'a, shine gaugawa. Kana mutum yayi banna wajen cin dukiyar maraya da kuma gaugawa kafin yaron ma ya taso ya girma, ka cinye kuɗin kawai, shikenan sai taso ya ci gaba da ainihin wato shan wahala. Dan haka wasu suka faɗa suka ce ainihin wato yana nan a matsayinsa na maf'ulin bihi da israfat ɗin da kuma ainihin wato bidarat ɗin. Wasu suka ce a'a, wannan wala ta'kuluha israfan ɗin nan masdarun ne fi mawdi'il hal, masdar ne aka kawo a maudi na ainihin wato hal. Dan haka wala ta'kuluha wato musrifina wa mubadirina, kada ku ci dukiyar kuna masu ainihin wato banna hal ne, sannan kuna masu ainihin wato gaugawa. Wasu suka ainihin wato ce wannan ainihin wato wala ta'kuluha israfan wa bidaran ɗin nan an yakbaru, shi yasa an din tunda harfu nasb ne wa masdarin wastiqbalin, yakbaru fi'lun mudari'un ne mansubun bi an wa alamatu nasbi hasmin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Idan ka gama wal masdar al-mu'awwal min an wal fi'l fi mahalli nasbin maf'ulin bihi na bidara, domin bidara a nan kasantuwarsa a matsayinsa na masdar ne, sun ce masdarun ne ya amalu amala fi'ili. Shi kuma dama bidar ɗin nan sun ce daga badara ne, yubadiru mubadaratan wa bidara. Dan dama fi'ili idan ya zo ala wazni fa'ala yufa'ilu yana da masdar guda biyu, kaman khasama yukhasimu mukhasamatan wa khisaman, kaman jalasa yujalisu mujalasatan wa jilasan, kaman qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan. Haka badara yubadiru mubadaratan wa bidaran shine wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Shi yasa suka ce har wayo a nan gurin zai iya ɗaukan akwai ya zama maf'ulin li ajalihi, akai mudafin da aka shafe. Dan haka dai zamanto wala ta'kuluha israfan wa bidaran makhafata an yakbaru, kada ku ci dukiyarsu ta hanyar gaugawa da banna saboda jin tsoron kar maraya ya taso ya girma ya zo yana neman haƙƙin shi. To sai mutum ya ga bari tun yana yaro ɗan ƙanƙani yanzu, bari ma in cinye dukiyar da yadda za a yi nan gaba in ya girma sai a yadda za a yi. Allah ta'ala ya ce wa man kana ganiyan, duk mutumin da ya kasance wato mawadaci ne, to falyasta'fif, ya kame kada ya ci komai a cikin dukiyar maraya. Shi yasa man din ismu shartin ne tajzimu fi'lain mudari'ain mabnin ala sukun, kana fi'lun madin naqis wasmuha damirun mustatirun jawazan taqdiruhu ainihin wato huwa. Ganiyan shine khabaru kana, jimla fi'iliya fi mahalli raf'in khabar na mubtada dan na man din, domin fi mahalli raf'in mubtada take. Ga fa'u waqi'a fi jawabin shart na wa man kana, ga allamu lamul amri, wa man kana ganiyan falyasta'fif. Yasta'fif fi'lun mudari'un majzumun bilam al-amri wa alamatu jazmihi as-sukun wa fa'iluhu huwa, shi mawadacin fa'il din yana komawa zuwa gare shi cewa falyasta'fif, lalle ya ainihin wato kame. Da haka sukan ci akan ci affa an shay'i wasta'affa idza amsaka, idan mutum ya kame. Walisti'fafu an shay'i shine tarkuhu, kamewa kuma akan abu shine barin abu.
Allah ya faɗa mana a baya da yana magana akan sahabbai ya ce lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi. Saboda kame wanda sahabbai suke da shi, Allah sai amfani da kalman ainihin wato at-ta'affuf, da kuma ayar da muka kawo dazu, wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, lalle su kame waɗanda ba su samu ainihin wato abin da za su ɗauka na ainihin wato ɗawaniyar aure ma. Dan haka falyasta'fif, ya kame. Amma wa man kana faqiran, wanda ya kasance ainihin wato alfaqir, talaka ne. Allah ya raba mu da talauci. Shi yasa Ali ibn Abi Talib ya ce talaucin nan da mutum ne da ya ɗauki takobi ya maganin sa, kowa ma ya huta. Allah gashi nan sai ba mutane wahala yake. To amma komai da kace gani kuma a rayuwar duniya yana da advantage, yana da disadvantage, ko kuwa? Yawa, saboda haka shi ma talaucin nan da amfanin sa. Yawa, ba yadda za Allah ya ba shi da amfani. Inda kaga yayi kuɗi gina yayi wadata, to ita ma tana da amfani, fakarin ma yana da amfani, amma Allah ya raba mu da shi. Shi yasa nake faɗa ma ƴan uwa da Allah ya rufa musu asiri suke taimako, nace wallahi a rayuwa gara ka yadda Allah ya jarrabe ka ya baka wani ya sa masa buƙata ya zo gurinka, da Allah ya jarrabe ka ya sa maka buƙata kai ka tafi gurin wani. Abu ne mai sauƙi, in Allah ya ga dama kai ba sai ya sa maka buƙatar da zai ka tafi gurin wani ba, amma Allah bai haka ba, kai sai ya sa maka, sai ya rufa maka asiri, sai ya sa mu wani buƙata kai ya tafi gurinka. Yasa ni kullum roƙon Allah nake yi, ni dai gara Allah ya jarrabe ni ya bani kuɗi ya samu wani buƙata ya taho gurina, da Allah ya samu buƙata in tafi gurin wani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba mu kuɗi masu amfani. Dan haka wannan shine wa man kana faqiran, duk wanda ya kasance faqiri ne, dan haka falyakul bil ma'ruf, ya ci dukiyar maraya ta hanyar da ya dace da ainihin wato shari'a. Shi yasa suka ce falyakul bil ma'ruf, wato bayan kasancewarsa jawabi ne na man da ta gabata, domin atafi ne da wa man kana faqiran wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ya ci ta hanyar da ya dace da shari'a. Suka ci ainihin wato shi aljaru wal majrur na bil ma'ruf yana da ta'alluqi da ainihin wato hal da aka shafe min al fa'il, ay wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf adilan, ya ci ta hanyar wato da ya dace da shari'a kuma yana mai adalci wurin cin dukiyar maraya. Wasu suka ci a'a, jar wal majrur yana da ta'alluqi da maf'ulin mutlaq da aka shafe, shine wa man kana wato faqiran falyakul bil ma'ruf akalan, ya ci cin da ya dace da ainihin wato shari'a ci. Dan haka haka malamai suka faɗa. Cin dukiyar maraya ta hanyar da ya dace da shari'a, malamai suka ce yana da ta'alluqi da urf ne, wato yanayin da wato me zan fasara urf ko al'adar mutane, shine al'urfu, al'adar mutane. Ta yaya ne al'ada? Maraya an mutu an ban masa kuɗi, kana juya kuɗin, wataƙila kai talaka ne amma ga kuɗi kana juyawa. Saboda Allah cikakken adalci ne, kamar yadda ya faɗa cewa fi duniya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama, sai ce qul islahu lahum khair. Suna tambayar ka dangane da al'amarin marayu. Allah madaukakin sarki sai ce qul islahu lahum khair, lalle ku dinga gyara akan al'amarin marayu shine abin da yafi zama alheri. Wa in tukhaliduhum, idan kuka yi mu'amala da su wajen jujjuya dukiyarsu abin da aka mutu aka ban masu, Allah sai ya ce fa ikhwanukum, yan uwanku ne. Amma wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih, Allah ya san wanda ya gyara dukiyar maraya, ya san wanda ya lalata ta. Yace walau sha Allah, da Allah ya ga dama la a'anatakum, da sai kuntata muku ya takura ku ya sa ku cikin wahala. Ga ka da talauci, ga dukiya kana jujjuyawa, sannan kuma a ce maka karkaci ko shi. Ka san ko abinci ne aka kawo yana tashin kanshi, tiriri yana tinnike ka, kuma a baka ajiyar abincin a ce ko buɗe kwanan ka kai akwai matsala, ballantana kuɗi. Amma saboda adalci na Allah sai ce wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To ci ta hanyar abin da ya dace da shari'a, ka ci kuɗin ka kaddara cewa inda kai ne ka ɗauko wani cewa ya kula da dukiyar nan taka ci, yadda zaka kula da wato ya kamata in sallame shi in tawa ce, Ya ya kamata in masa kaza, ya ya kamata in masa kaza. To yin dukiyar kai akan wannan shine al'akalu bil ma'ruf. Amma da zaran kai sabanin haka, to an samu cin dukiya ta hanyar da ya saba ma ainihin wato shari'a. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawuda, ya kawo babu ma ja'a fi ma lil waliyil yatimi, babun abin da ya zo akan abin da yake wato tattare ga waliyin maraya an yanala min malil yatimi, ya samu wani abu daga cikin dukiyar maraya. Daga Amr bin Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, ya ce anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama faqala, wani mutum ya zo wajen annabi sai ya ce inni faqirun, ni fatalaka ne, laysa li shay'un, kuma ba ni da mallakar komai a duniya, wali yatimin, kuma tattare da ni akwai maraya, kuma ga ɗimbin dukiyarsa ina juyawa. Ƙala sai yake cewa faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul min mali yatimaka ghairu musrifin wala mubadir. Annabi ya ce ka ci daga cikin dukiyar wannan marayan, ba ci ta hanyar banna ba, ba kuma kana cin dukiyar ba ne kana gaugawan ka cinye dukiyar ta yadda marayan zai taso bai samu komai ainihin wato tattare da kai ba. Wannan yana daga ciki. Hisham daga babansa daga Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda, tace faɗin Allah ta'ala da ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, shine an yusiba min malihi idza kana muhtajin bi qadri malihi bil ma'ruf, shine an yusiba ya samu wani abu ya amfani da shi min malihi daga dukiyar shi marayan, idan kana muhtajin, in ya zamanto mai duye dukiyar yana da buƙata, bi qadri malihi bil ma'ruf, gwargwadon yadda inda dukiyarsa ce yake juyawa, to abin da zai ɗauka ya ci kenan. To idan dukiyar maraya yake juyawa, to ya ɗauka ya ci gwargwadon haka, shine al-akalu bil ma'ruf. Ya tabbata a cikin al-jami'u li ahkamil qur'an na Imam al-Qurtubi, ya ce amara Allah ta'ala bayan ainihin wato wannan, sai Allah ya ce fa idza dafa'atum ilaihim amwalahum, idan yanzu za ku ɗauki dukiyarsu ku ba su, sai ya ce to fa ashhidu alaihim, to kar ka ɗauki maraya ka bashi dukiyar shi daga kai sai shi, to ka kira shaida, a kira shaida mutum biyu abin da ya sama, a zo mun san samu ne ma a yi a rubuce. To jama'a, kun dai san wane maraya ne kuma akwai dukiyarsa a hannuna, to lokaci ya na ga ya kamata in bashi, ina so ku ku zama shaida. Sai ka ɗauki dukiyarsa sai ka bashi, sai shaidu ya zama. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya da awa cewa ya ba maraya dukiyar shi ba shaida, shin za a karɓi da'awarsa ko ba za a karɓa ba? Mutum ne ya ce akwai dukiyar maraya a hannun shi, daga baya ce ya ba marayan dukiyarsa, yanzu ba shaida, ba a da tabbas ya ba shi ko bai ba shi ba. To da'awarsa za a karɓa cewa ya ba marayan ko ba za a karɓa ba? Malamai suka ce ba za a karɓa ba, sai fa inda ƙarinar da take nuna cewa mutumin ya bayar. Ƙarinar suka ce shine ya zamanto duk unguwa da gari mutanen da shi wannan mutumin yake rayuwa da su sun tabbatar mutum ne mai tsoron Allah, mai amana, ba a taɓa samun shi da ha'inci ba. Ran da ya ce to ya bayar wannan, to ita ce ƙarinar da za a iya yadda cewa ba zai ha'ince shi ba, ya yi ya ba shi duke shi. Amma wanda ba a da wannan tabbacin, in ya ce ya ba shi, za a ce ina, ai sai ka biya ko ka bayar. Me yasa sanda zaka bayar baka sa ainihin wato shaida ba? Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce amara Allah ta'ala bil ishhadi tanbihan ala at-tahsini wa zawal lit-tuham. Allah yayi umarni a nan gurin ne ya ce lalle a kafa shaida saboda ainihin wato kiyayewa da kuma gusar da tuhuma. Wa hadha al-ishhad mustahabbun inda ta'ifatin min al-ulama. Wannan shaidar wasu malamai suka ce mustahabbi ne a wajen wasu ɓangare na malamai, wasu suka ce a su ba su yadda ba, tunda Allah madaukakin sarki ya ce fa ashidu alaihim, to tunda umarni ne Allah yayi, to umarnin yana nan akan wajibi sai an samu dalilin da ya fitar da shi daga wajibi. Yace fa innal qawla qawlul wasi li'annahu aminun. Inda ake samun cewa shaidan ya zama ainihin wato mustahabbi, sai idan an samu waliyin mara ya zamanto amintacce, to idan ya ce ya bashi ko ba shaida, maganin shi ce za a ainihin wato ɗauka. Imam al-Qurtubi ya ce wa qala qa'ifatun huwa fardun wa huwa zahirul aya, shi ma haka ya faɗa a cikin al-Jami'u li ahkamil Qur'an. To a gurare Allah madaukakin sarki yayi bayanin mauqifi na shaida. Akwai ash-shahadatu an tabligir risala. Akwai shaida wajen isar da manzancin da Allah madaukakin sarki ya turo annabawa da su. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku al'ummar da tafi kowace al'umma, litakunu shuhada'a 'alan nas, dan ku zamanto shaidu akan mutane, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, ko kuma annabi ya zo ya ba da shaida akan ku. Wannan shaida ce an tabligin risala, domin hadisi ya tabbata a Bukhari kitabut tafsir, annabi ya ce kowane annabi daga cikin annabawan Allah, idan Allah ya tsaye da alkiyama, Allah zai tambayi al'ummar da aka turo wa annabi a cikinta. Za a ce ba a turo muku ɗan saƙo ba, su ce a tafau ba su ga kowa ba. A juya kan annabin ya ce eh, shi ya isar da saƙon Allah. Waye shaida ka? Zai ce al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka ce al'ummar Muhammad, to a lokacin shine wata kunu shuhada a alan nasi. Shi kuma annabi sai zai shaida akan al'ummarsa. Shi kuma annabi idan ya shaida akan al'ummarsa, Allah ya ɗauki nauyin abun, ya ce wa kafa billahi shahida. Dan haka ya sha faɗa ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Dan haka ya ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'auna rasul fa akhadnahum akadan. Dan haka wannan yana daga ciki. Sannan akwai gurare da Allah subhanahu wata'ala ya yadda cewa lallai wato za a ba da shaida a kansu. Abu na farko akwai al-ishhadu fil bay, wurin da Allah ya yadda cewa za a ba da shaida gurin siye da siyarwa. Ka zo ka siye gidan wannan mutumin, idan ka siye gida dole a nemo shaida cewa ka siye gidan. Kar ka je ka bashi kuɗi daga kai sai shi, ba shaida cewa ka siye gida. To nan gaba idan rigima ta tashi ba shaida, ba wani ibinin ta kase banza. Ita ce maganar da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul baqara, ya ce ainihin wato ashidu idza tabaya'tum wala yadarra katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wallahu bi wattaqullaha wa yu'allimukum Allah wallahu bikulli shay'in alim. Sannan akwai ainihin wato ash-shahadatu inda talaq, shaida a lokacin da mutum ya saki matarsa, to ana da buƙatun ya kafa shaida. Allah ya ce fa idza balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf. Sai ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah. A nemo ma'abuta adalci guda biyu su tabbatar su zama shaida cewa wani ya saki matarsa, bayan ya sake ta ta riga ta gama idda bai dawo da ita ba, to wa'annan shaidun sai su tabbatar cewa wani ya saki matarsa, sannan su ma su tsayar da shaida dan Allah. Shi yasa ya ce zalikum yu'az bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sannan akwai ash-shahadatu ko al-ishhadu inda kitabatud dayn, shaida lokacin da za a rubuta bashi. Shine ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamman falyaktubu faktubu. Har ya zo ya ce falyumlil ladhi falyumlil waliyuhu bil adl wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa mar'atan mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wannan yana ciki. Sannan guri na huɗu da Allah ya yarda cewa a ba da shaida akwai alwasiyatu inda al-maut, lokacin da mutum ya ba da wasiya a lokacin da zai rasu, to ana da buƙatar shaida a gurin. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyati isnani zawa adlin minkum. Domin idan ka zo cewa wani yayi wasiya bayan ya rasu ba shaida, wasiyar watsi za a ita, sai an samu dalilin cewa wani yayi wasiya. Sannan guri na ainihin wato biyar shine daf'u malil yatimi ilaihi idza rashada. Wannan yana daga ciki guri na biyar da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da sai an yi shaida. Yayin da za a ɗauki dukiyar maraya a bashi, lalle a tabbatar an yi shaida a gurin. Shine fa idza dafa'atum ilaihim amwalahum fa ashidu alaihim. Sannan ainihin wato guri na ainihin wato gaba shine inda iqamatul hudud, lokacin da za a tsayar da haddi. Allah da ya ce azzaniyatu wazzani fazlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, sai ya faɗi cewa wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Sai ya ce wali yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin. Lalle wasu jama'a daga cikin masu imani su halacci su zama shaida a lokacin da za a tsayar ma da wani haddi yayi zina mace ko ainihin wato namiji. Sannan akwai ainihin wato shaida fil huquqil muta'alliqa bil a'rad wal ankiha, wajen haƙoƙi wanda suke da alaƙa da mutuncin mutane da kuma ainihin wato aure. Allah ya ce waye wallazina yarmuna al muhsanati, wanda ya jefi wata katangaggen mata, kaga kawai wata ta ga wucewa da cikakken hijabi da niqabi, saboda kai kana jin haushin masu addini, kace kaga duk masu hijabin nan da kake gani da niqabin nan duk ɗan iska ne wallahi. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan baka zo da shaida guda huɗu ba, Allah sai ya ce fajliduhum 80 jalda, to a kwantar da mutum a mabulala 80. Sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, har abada. Wannan wanda ya faɗi irin wannan zancen in ya kawo shaida kar a karɓa. Wa ula'ika humul fasiqun, wanda zai kalli wata mata mai mutunci katangaggiya ya jefa mata ƙazafi na zina, to wannan ya kai cikakken fasiki kuwa. Dan haka Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sannan ya ce wal ladina yarmuna azwajahum, wanda suka jefi matansu cewa mazinata ne, amma walam yakul lahum shuhada'u illa anfusihim. Mutum yana da tabbas matarsa ta yi zina ya kama ta, kuma ba zai zo kotu ba ya ce ta yi zina don yana buƙatar sai ya kawo shaida, kuma gashi ya gani, yanzu ya za a warware matsalar? Sai Allah ya ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi, kowanne daga cikin su zai zo shaida guda huɗu tsakaninsa da Allah. Innahu laminal sadiqin, zai ce ya rantse da Allah, ya rantsuwa ɗaiɗai har so huɗu a matsayin shaida cewa ya rantse da Allah ya ganta tana zina. Wal khamisa, na biyar shine ya ce Allah anatallahi alaihi in kana min al-kadhib, ya ce tsinuwan Allah da bala'in ya kwaso dugu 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 ya dora maka shi, ya ce inda ya tabbata cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne, to Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Ita kuma wal khamisa, ita kuma za ta yi rantsuwa guda huɗu. Rantsuwa ta biyar za ta ce an gadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, cewa fushin Allah ya tabbata a kaina in dai abin da ya faɗa wato gaskiya ya faɗa a kaina. Da wannan hanyar don ku gane mutuncin mutane ya wuce yadda kuke tunani. Masu shiga harkar social media, kawai mutum ya je kirkiri labari ya je ya saka a social network yadda yake da alaka da zubar da mutuncin mutum, to ai hankali. Don haka wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kubatar da Annabi Yusuf akan shi sanda aka jefe shi cewa ya zina. Wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab. Suka yi tsere sun samu mai gidan a ƙofar gida. Qala tace ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yuzdana aw azabun alim. Annabi Yusuf ya ce qala hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni cewa in yi fasikanci da ita. Sannan wa shahida shahidun min ahliha, mai shaida ya shaida daga cikin mutanen ta ya ce in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhib, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna. Ana duba aka ga riga Annabi Yusuf ta yagi ta baya, aka ce to wannan fa makirci ne irin naku na ainihin wato mata, wanda malaman tafsiri suka ce sai da Allah ya kawo shaida daidai har wajen guda 13 don ya kuɓutar da Annabi Yusuf akan wannan tuhuma da aka jefa masa ta ainihin wato zina. Allah ta'ala ya shirye da mu. Sannan abu na bakwai, akwai shaida a lokacin da za a yi ainihin wato aure. Da haka annabi ya ce babu aure idan ba wali, ba mai la nikaha illa bi waliyin wa shahidi adalin ko. Idan aka yi aure ba wali ba shaida ba mai aure ainihin wato bai yi ba. Sannan akwai at-tahdhiru min kitmaniha. Hatsari ne ka zo an kira ka shaida kana nan aka yi, daga baya saboda wata manufa ka zo ka ɓoye shaidar akan abin da ake. Wanda shine abin da Allah ta'ala yi ta magana ta wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi min amanatahu walyattaqillaha rabba. Sai ya ce mana wala taktumu shahada, kada wanda ya kuskure ya ɓoye shaida akan wani abu da ya sani an kira shi shaida. Da haka ya ce wa man yaktumuha fa innahu asimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim. Wannan yana daga ciki. Sannan wajen shaidan nan Allah ya umarnin cewa lallai idan za a tsayar da shaidan nan sai dai a tsayar da ita danwa dan Allah subhanahu wata'ala.
Wanda na ga lokaci an ce yana hararar mu, da haka ‘yan uwa za ku yi mana haƙuri. Wannan haka ake yin tafsiri, ba janibar yin baka fasara ake yi ba. Da haka insha Allah za mu tsaya a nan. Fatan mu dai Allah ya sa Qur'anin ya zama sababan tsiran mu duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Akwai uwa Hawwa'u, Hajiya Hawwa'u, wato ASD, ta kawo shadda guda biyu da atamfa guda huɗu, sannan da me da kuma kaya waɗanda aka sa ba sababbi ba guda shida. Hajiya Hawa ASD tana daga cikin masu ƙoƙari, duk shekara sai ta aiko da irin wannan taimako. Muna roƙon mata Allah, Allah ta'ala ya saka mata da alheri. Allah maɗaukakin sarki ya shirya mata zuri'ar ta sama da yadda take masa tarbiyya. ‘'Ya'yanta kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mazaje na gari. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.